Daji waɗanda suka shahara a sata da garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa da satar dabbobi da shanun mutane. Dubunsa ta cika lokacin da area commander na Dutsin-Ma ya kama shi. Sunan shi Adamu Abdulrahman, ɗan shekara 30, wanda yake zaune a ƙauyen Gidawaki da ke yankin Zakka na ƙaramar hukumar Safana. Kuma ya ƙware, ya shahara wurin zuwa da abokan satarsa zuwa sata da garkuwa da mutane da satar dabbobin mutane. Ya yi bayani kamar yadda za ku ji daga bakinsa.
To, an ce ana zargin ka da laifin.
Shekarar ka nawa?
Shekara ta 30.
A ina kake da zama?
Zakka.
Zakka. Me sunan ƙauyen ku?
Sunan ƙauyen mu Cidawaki.
Cidawaki.
Eh.
To, gashi an kama ka kuma ana zargin ka da sata da garkuwa da mutane da satar dabbobi, me za ka ce?
An yi da ni.
Da ina da ina aka je da kai?
Zakka, Kwawa, Daurawa, Umadau, Sassa.
Kai a dabarwa kake?
Lawal Ɗan Tarugu.
Ɗan Tarugu shine shugaban ku?
Eh.
To, kuku nawa ne a dabar?
Akwai Jamilu. Ni ɗa Jamilu Shage biyu, Nura Shage uku, sai Ɗan Tarugu huɗu, sai Bishir na Aliya huɗu. Sai Usman na Ali biyar, sai Murtala na Ali shidda, sai Nura, sai Shamsu na Ali Bakwai, sai Hassan.
bakwai. Takwas.
Kaji ne.
To, bindiga fa guda nawa ce?
Bindiga biyu ce, har Ɗan Tarugu da Bishir na Aliya.
Su suke da waɗannan bindigogi?
Eh, mu bai bari mu riƙa bindiga, sai dai sanda ko da adda.
To, waɗannan garuruwa da ka lissafa, me da me aka ɗauka?
An ɗau shanu da awaki.
Da awaki. To, mutane fa, an saci wasu, an yi garkuwa da su?
An sa an ɗauki wasu garin Zakka.
Dawa dawa aka ɗauka?
An ɗauki Usman Musa da Niha Ibrahim, sai Hassan da Usaini, su lambu aka ɗauke su. To, amma shi Usman Musa an kai 50,000 ne an so shi. Ya dawo. To, ni ba a kai ga rabawa da ni ba. Na je cin dankali, sai 'yan bangar garinmu suka kama ni.
Suka kama.
Eh.
To, yanzu shi Ɗan Tarugu shugaban ku yana ina?
Yana Yauni.
A cikin daji ne?
A ba daji ba ne.
Cikin.